Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Ka je gidansu ka gaya mahaifiyarta?
Kwarai kuwa, yadda ita ma ta sa ka kai kwanan bakin ciki, gara ita ma ta yi.
Waye ya sa ka kai haka? Akan me zaka je ka samu mahaifiyarta? Wani irin hauka ne wannan?
Dan na je na samu mahaifiyarta sai ya zama hauka?
Waye ya saka da zaka je kai haka? Akan me? Ni na saka ne ka je kai mun haka? Akan me zaka je kai mun haka?
Ok, wato abubuwan da nake yi domin ka ya zama rashin hankali kenan?
Ba dan ni kake irin wannan ba. Ba dan ni kake irin wannan ba. Idan dan ni kake, zaka zo ka zauna da ni. Ka gaya mun me zaka je kai ka aiwatar kafin ka je ka yi shi. Dan me zaka je ka samu mahaifiyarta? Kai zaka ji daɗi idan aka samu mahaifiyarka aka gaya mata aka ce kana wani abu wanda yake ba daidai ba? Kai ya zaka ji? Ka san girman mahaifiya ko a rayuwa? Kai baka girmama mahaifiya, kai ka je ka gaya mahaifiyarta irin wannan abun. Kai ka san me mahaifiyarta za ta yi mata, wani irin fushi za ta yi? Haka ake rayuwa?
Me yasa duk sanda aka gaya maka abu a kanta kake goyon bayanta?
Ko me zaka ce? Sai dai ka ce. Kuma ko me zaka ce tana nan a cikin zuciya ta, haka nake ɗauka. Kada ka ƙare min irin wannan daga yau, kar ka ƙara aiwatar da abu baka sanar da ni. Ka je ka yi. Dan me zaka je ka samu mahaifiyarka? Kai zaka ji daɗi idan aka samu mahaifiyarka aka gaya mata aka ce kana wani abu wanda yake ba daidai ba? Kai ya zaka ji? Ka san girman mahaifiya ko a rayuwa? Kai baka girmama
Jiya Umma ta dudduke ni, abin da bata taɓa yi ba, ta zazzage ni. Na ma gashe ta jiya ta ƙi amsawa, yau da safe ma haka. Ta ƙi ta saurare ni.
Inna lillahi. Sakamakon da yake biyo baya fa kenan idan aka yi abu ba da tunani ba.
Ki daina kawo wannan batun. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba abin da za a iya canzawa.
Ba abin da ya wuce ne nake dawo da shi baya ba. Ina so mu gyara gaba ne. Amma me kika gaya mata?
Ban faɗa mata komai ba. Ta ƙi ta bani dama. Har yanzu bata saurare ni ba.
Gara da bata saurare kin ba. Tun da maybe sai ki je ki faɗi wani abun kuma da ba zai gyaru ba.
Yanzu dai ya za a yi a gyara wannan matsala?
Wataƙila ne za ta saurare ni in na yi sa'a. In na je na same ta.
To amma me za ki ce mata?
Ki biyo ni sai ki laɓe ki ji abin da zan gaya mata. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu Umma. Umma, dama akan lamarin Sumayya da Lukman ne. Shine na zo nake so ki bani dama in gaya miki abin da ya faru saboda ita ta ce baki saurare ta ba.
Umma, yanzu ina shirin karya kumallo abokina ya same ni.
Na gode.
Yake gaya min game da abin da Sumayya ta yi, ya zo ya same ki ya gaya miki.
Gaskiya ne. Ya zo ya gaya min kuma matuƙa da gaske raina ya ɓaci. Don a dalilin haka har dukan ta sai da na yi.
To, Umma, dan na san wannan abin ba zai miki daɗi ba. Kuma tabbas abin da ya faɗa ba haka yake ba.
To amma in ba a yi ba me zai sa ya zo ya gaya mini? Ko dai kana son kare ta ne?
Umma, ba wai ina son in kare ta ba ne. Tabbas Sumayya ta ce min kada in ƙara zuwa gurinta. Amma dalilin da ya sa ta faɗa haka shi bai sani ba.
Abin da bata taɓa yi ba. Ta zazzage ni.
Dan ya zo ya riske mu muna magana. Abin da ya faru ba laifinta ba ne, kuma ni ma ba laifina ba ne.
Na ma gashe ta jiya ta ƙi amsawa. Yau da safe ma haka.
Asali maganar daga gidanmu ne.
Ta ƙi ta saurare ni.
Na gabatar da Sumayya cikin alfahari ga mahaifina.
Inna lillahi. Sakamakon da yake biyo baya fa kenan idan aka yi abu ba da tunani ba.
To sakamakon haka na ga bisa tarbiyya irin ta Sumayya, na ce bari in zo in same ta in gaya mata saboda kada in ɓata mata lokaci.
Ki daina kawo wannan batun. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba abin da za a iya canzawa.
Ba abin da ya wuce ne nake dawo da shi baya ba.
Hakan da na gaya mata ya sa ranta ya ɓaci ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Ina so mu gyara gaba ne.
Sai take gaya min take cewa ya zan zo
Amma me kika gaya mata?
Ban faɗa mata komai ba.
in tokare ta ga mutane wanda za su aure ta, ni kuma in zo ba auren ta zan yi.
Ta ƙi ta bani dama. Har yanzu bata saurare ni ba.
Saboda haka gaskiya daga yau kada na ƙara zuwa gurinta.
Gara da bata saurare kin ba.
Wannan shine gaskiyar lamari abin da ya faru, Umma.
Tun da maybe sai ki je ki faɗi wani abun kuma da ba zai gyaru ba.
Yanzu dai ya za a yi a gyara wannan matsala?
To alhamdulillah, amma a gaskiya raina ya ɓaci domin baka cancanci haka ba.
Wataƙila ne za ta saurare ni in na yi sa'a. In na je na same ta.
Domin irin ɗimbin alkhairinka a gare mu bai kamata a
To amma me za ki ce
Ki biyo ni sai ki laɓe ki ji abin da zan gaya mata.
ce haka ta kasance ba. Kuma a yadda ya gaya min ya ce wai saurayinta ne ya ziga ta ta ci maka mutunci.
Ko kusa, Umma. Shi dai Kabiru ya yi tunanin cewa don ya ɓata mata rai. Ya san idan ya zo ya gaya miki za ki ɓata mata rai. A tunaninsa ta wulaƙanta ni.
Assalamu alaikum.
Wannan zance ba haka yake ba.
Alaikum salam.
Ai shi kenan.
Sannan Umma.
Yawa, ka yi haƙuri, mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi.
Umma, dama akan lamarin Sumayya da Lukman ne shine na zo nake so ki bani
Gaskiya Lukman, you are different. Thank you for coming.
You're welcome.
dama in gaya miki abin da ya faru saboda ita ta ce baki saurare ta ba.
Ba don ka zo ba ko? Da ba mu san hanyar da za mu bi mu warware wannan matsalan ba. Gaskiya kun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Baki taɓa yi min ƙarya ba.
Amin amin.
Rukayya.
Na so a ce ka fahimce
Dan haka kar ki fara daga yau.
Haba Sumayya.
Kar ki ɓata yadda da na yi da ke.
Ban fahimce ki ba. Ai ba zan zo da wuri ba.
Yaddan da kika yi da ni yana da muhimmanci.
Na so a ce na zo da wuri kafin ma a dake ki.
Ba zan bari ya ɓaci ba.
Hakan bai min daɗi ba haka da ke.
Ina so ki yadda da ni akan hakan, ki yadda da abin da zan faɗa miki.
Da zuwanka da wuri, da zuwanka yanzu duk ɗaya ne.
Dama da ni da Sumayya ne muka yi shawara da kuma wata ƙawar mu Amina akan cewa Sumayya ta gaya wa Lukman ya daina zuwa wajenta.
Ba komai. Na gode ƙwarai da gaske. Na so a ce ni ce zan zame maka haske a cikin duhu.
Saboda ita Aminan ta ba mu labari cewa yayan Lukman ya nemi wata yarinya kuma sun yi soyayya mai tsanani.
Amma hakan bai yiwu ba. Na yadda a ce kai ne za ka samu hasken fitila.
Amma daga baya sai baban shi ya ce ba zai aure ta ba saboda ita ba 'yar kowa ba ne.
Allah ya sa hasken da zai haska ka ya zama na rana ne.
Sumayya, rana ta riga ta faɗi.
Bayan cin mutuncin da ya biyo baya.
Ina za a samu saurayi irin wannan?
To shine muke tsoro kar wannan labarin ya zama shine makomar Sumayya.
Ina kai cin zuciyanki Sumayya da ba shi take so ba. Ki duba fa duk irin abin da kika mishi, amma ya taso ya zo har gida ya wanke ki.
Shi yasa muka yi wa tufka hanci saboda kar wancan labarin ya faru a kanta.
Ni fa ba wai na ce miki Lukman bai yi ba ne. Yayi. Kuma ba wai na ce miki ban san ba shi da halaye masu kyau ba ne. Amma ni dai kawai zuciyata Mahmud take so.
Yanzu ku kuna da tabbas ɗin cewa wacce ta zo ta gaya muku wannan magana gaskiya ta gaya muku da har kuka yanke irin wannan hukuncin?
Zuciyanki ba ta hangen nesa. Ganin nesa take yi a kusa, amma nesa tana nesa.
Rukayya, Mahmud ma fa yana da kirki, sannan yana da tausayi kuma yana so Kuma in kika duba kawai dai yana da zafin kishi ne.
Kuka sani ko an samu wani canji daga gidansu wanda hakan ya bashi dama har ya zo ya ce yana son Sumayya duk da ya san halin da muke ciki.
Zai iya yiwuwa
Kuma kishi ya halatta.
Ni fa ba cewa ne bai da shi ko
ya canza kuma zai iya yiwuwa shi Lukman ɗin shi ma yaudaran ta ya zo yi.
Gidan mama. Yanzu kin manta wulakancin da aka miki can a baya? Shine ki ce mu za ki koma gidan mama, haba.
Wa alaikum salam. Waye?
Lukman ne.
Hajiya, ko ka fara abin nan. Na haɗu da shi, na kamu da san shi. Amma abubuwa sun ki daɗi, shi yasa na dawo gida. Na dawo gidan nan ne don in watsar da shi, amma hakan ya gagara. Shi yasa na ce zan koma don in bi hanyoyin da nake ganin zan iya bi don in sa shi shi ma ya so ni.
Bismillah.
To, yaushe ke ganin za ki koma?
Gobe.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Madalla, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sanar na gaba ga mutum ba lafiya ba. Allah Allah.
Amin ya Allah.
Na fita da sassafe. Ba kuma ran da niyyar sake fita.
Yanzu ina shirin karya kumallo abokina ya same ni.
To, ranka ya daɗe, me yasa nan kuma kamar na ga akwai damuwa a fuskar ka.
da wanda Sumayya ta min ya zo ya same ki ya gaya miki.
Me yake faruwa ne?
Gaskiya ne.
Tabbas ina cikin damuwa.
Ya zo ya gaya min kuma mutuƙa da gaske raina ya ɓaci.
Domin amsa da nake nema yau na same ta.
Don a dalilin haka har dukanta sai da na yi.
Kuma abu ne mai matuƙar tashin hankali.
Kuma dan na san wannan abun ba zai miki daɗi ba. Kuma tabbas abin da ya faɗa ba haka yake.
Wannan ne yasa yanzu haka ina ƙoƙarin cire ta a cikin zuciyata.
To amma in ba a yi ba me zai sa ya zo ya gaya min?
Ranka ya daɗe, menene wannan?
Kai dai kana son kare ta ne.
Wani kunnen ba zai sake jinsa ba, Haladu.
Amma ba wai ina son in kare ta bane.
Ranka ya daɗe, yanzu al'amarin har ya kai ga haka.
Tabbas Sumayya ta ce min kada in ƙara zuwa gidanta. Amma dalilin da ya sa ta faɗa haka shi bai sani ba.
Duk da sanda ka ɗauka ka ɗora yarinyar nan, ce kwatsam rana ɗaya za ka rabu da ita.
Kuma ya zo ya riske mu muna Abin da ya faru ba laifinta bane.
Wace irin masifa ce wannan?
Kuma ni ma ba Asali maganar daga gidanmu ne.
Abin ya girma ne saboda ni ne, saboda kuma darajar gidan nan, saboda al'umman da suke jira na na mulkin wannan garin.
Na gabatar da Sumayya cikin alfahari da mahaifina. Ya ce tabbas ba ita zan aura ba, ya alƙawarta ni ga wata.
Da matsayina bai zama haka ba, to da sai na san yadda na yaƙi wannan al'amarin, ko in kada shi ko kuma ya kada ni.
Sakamakon haka na ga bisa tarbiyya irin ta Sumayya, ce bari in zo in same ta in gaya mata saboda kada in ɓata mata lokaci. Hakan da na gaya mata ya sa ranta ya ɓaci ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Amma ranka ya daɗe, irin wannan al'amari in ya zama babba, masu mulki suke amfani da ƙarfin mulkin su su yaƙe shi.
Sai take gaya min take cewa ya zan zo in tokare ta ga mutane wanda za su aure ta, ni kuma in zo ba auren ta Saboda haka gaskiya daga yau kada na ƙara zuwa Wannan shine gaskiyar lamari abin da ya faru, Umma.
Ranka ya daɗe, baka sani ba ko Allah ya ɗora maka san yarinyar nan ne don ka samu kai maganin wannan al'amarin da ya bujuro.
Ƙarfin mulki shi yana farawa ne ta murƙushe su masu mulkin.
To alhamdulillah, amma a gaskiya raina ya ɓaci.
Zai haramta maka abubuwa da dama wanda su marasa mulkin suke yin su.
Domin baka cancanci haka ba. Domin irin ɗimbin alkhairinka a gare mu bai kamata a ce haka ta kasance ba.
Kuma ka haƙura da duk da yadda kake son abu. Sannan kar ka manta, yanzu mulkin nan ba a hannuna yake ba.
Kuma a yadda ya gaya min ya ce wai saurayinta ne ya ziga ta ta ci maka mutunci.
Kuma ko da ma a hannuna yake, za ka ga abubuwan da na tsare-tsaren ba canzawa suke ba.
Ko kusa Umma. Shi dai Kabiru ya yi tunanin cewa dan ya ɓata mata rai.
Amma ranka ya daɗe, ni ina ga za ka iya canza su in har canjin shi ne mafi alkhairi.
Ya san idan ya zo ya gaya miki za ki ɓata mata rai. A tunaninsa ta wulaƙanta ni. Wannan zance ba
Haladu, ba za ka gane ba.
Sallaman ku ne guys.
Ai shi kenan.
Let's go.
Ba na labari.
Ka yi haƙuri, mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi.
Wai gayunan naje suka ce in fice.
Umma, game da waccan matsalar, a yi haƙuri ba
Ka fice daga wajen?
Wai in fice daga mutum ɗin.
daga ni bane, daga gida ne.
Baka gaya musu cewa ni na turo ka ba?
Ba komai.
Kai.
Duk abin da ka gani muƙaddari ne daga Allah.
To ai Alisani cewa yake wai kai ɗin kanka baka riƙe mukamin
Umma, na gode, zan koma Umma.
To madalla, a
komai
Allah ya ƙara
sauka
ba.
lafiya.
Ballantana wani wakilce ka.
lafiya, amin ya Allah.
Suna ina?
Suna nan a hall ɗin.
Yi masa layi.
Saƙon da ka ce a zo a faɗa min gani na zo da kaina, ina jin ka, faɗa min.
Kamare?
Mare ka.
Haba Firisto, abin da kake bai dace ba.
Ok. Kai za ka rama masa?
Ba shi zai rama mun ba, ni zan rama.
Wannan shi da kuka kalla, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Farzo, don Allah ka yi haƙuri. Wannan abin da kake ba girman ka ba ne.
Wannan kai ya isa sa wani abin da za a yi ya ce ba shi za a yi ba.
Bayan ka ɓata mun mota, ka zuba ƙasa, zo ka ce mun mai na ma ba shi da kyau.
Ya isa in turo wani ko da kare ne ya ce ba zai saurare shi ba, barantana.
Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi?
Don Allah ka yi haƙuri.
Kin ga wannan?
To waye kai? An gaya ma lokaci yayi da za a nuna ma
Shi ne yake sa inji mai laushi, yake korar hayaki da tsatsar inji, inji sannan kuma yana rage shan man mota.
Lokaci yayi da za a nuna Kai waye?
Yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil.
Kai, riƙe mun hannun shi.
Don Allah ka yi Kai da ka bar shi kawai gane kuskurensa.
Abeg, Allah, get out of my sight, abeg. Ina faɗa, kana faɗa.
Ya tsana nan tana jira idan ya sake za a yanke ta.
Be relax. A gama da shi. In kallo na.
Bama. Scoop of tasty nourishment.
Sai ka je makaranta idan kana ƙaunar ka sani abubuwan da za ka
Bago. Ka tsaya ka wakilce
Wa alaikum assalam.
Makaranta idan kana ƙaunar ka sani.
Za ka iya zama komai idan ka je makaranta to.
Sannu da zuwa Ta je unguwa. In abinci kake buƙata yana kicin, bari in je in ɗauko
Ni nake muryar Cancanbu.
A'a, kaga maza ba sa shiga kicin su ɗauki abinci, duk namijin da ka ga yana shiga kicin to ya zama bawan mata.
Ni bawan mace ne kuma bana
Sunana Ahmad Muhammad Auta. Ni nake yin murya ko ba a
Lokacin da ake yanta bayi ya wuce, su suke yanta kansu da kansu yayin da suka shiga cikin haske.
Me ya bata maka rai?
Baki da labarin wanda suke
Alamar suna da yawa da har za su iya bata?
Duk wanda ka ga yana bauta, in dai ba ta Allah ba ce, a cikin duhu yake yinta, sai dai shi da yakan iya tsammanin cewa yana yi a cikin haske.
Ke a ina kike take mota?
Ba zai yiwu ba. Na yi ɗaya aiki.
Ana bi na huɗu? Ba zai yiwu ba, na yi ɗaya aiki. Sunana Muhammad Mustapha. Ni ne nake muryar Baraka a cikin shirin Obongo Kids. Na muku kama da wata ta zo rigima ne? Me yake damun ku ne? Sunana Mimina Tijjani Isa Kazaure. Ni nake muryar Kidutu a cikin
Ina son in baki shawara. Ki ringa yin abin da ya bata take. Kar ki yi abin da ba za ki samu riba ba.
Ana ta jiyo sautin ki daga
Kai ma ina mai baka shawara ka zama wayayye. In ka tashi tura hatsinka, kar ka tattare ka tura shi a cikin buhu ɗaya, saboda in ya fashe za ka iya yin asara.
Ba ni da gero, balantana yanzu ba a cikin buhu. Zinari ne, ba ki san shi ba, balantana ki san inda ake yin shi.
Zo nan.
Sunana Khalid Abubakar.
Ba ku ba ita.
Ni ne nake murya Ingidere a cikin shirin.
Ko ba ki zo ba ne ni in zo?
Ni ne nake murya Ingidere a cikin shirin Ubongo Kids.
To shi ne Ubongo, ma'ana dai ƙwaƙwalwa. Ubongo Kids, Ubongo Kids.
Ci gaba da kallon shirin Ubongo Kids a tashar Arewa 24. Arewa 24 ta ku ce.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Gaskiya Lukman, you are different. Thank you for coming.
You are welcome.
Ba don ka zo ba ko? Da ba mu san hanyar da za mu bi mu warware wannan matsalan ba. Gaskiya fa mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Na so a ce ka fahimce ni.
Haba Sumayya, in ban fahimce ki ba, ai ba zan zo da wuri. Na so a ce na zo da wuri kafin ma a dake ki.
To koma waye.
Hakan bai min daɗi ba aka dake ki.
Sai ya zama
Da zuwanka da wuri, da zuwanka yanzu duk ɗaya ne. Ba komai. Na gode ƙwarai da gaske.
Karki damu.
Na so a ce ni ce zan zame maka haske a cikin duhu, amma hakan bai yiwu ba. Na yadda a ce kai ne za ka samu hasken fitila. Allah ya sa hasken da zai haska kai zama na rana ne.